Taron makarantar mujallar fim, an yi kira ga mashirya fim da su ji tsoron Allah. Shugaban ƙungiyar makarantun mujallar fim ta ƙasa, Alhaji Sunusi Fari Gidadawa, ya yi kira ga masu shirya fina-finan Hausa da su sanya tsoron Allah a dukkan ayyukansu, musamman a wannan lokaci da ake ciki na sauyin zamani. Alhaji Sunusi ya bayyana hakan ne a lokacin babban taron ƙungiyar na ƙasa karo na takwas wanda ya wakana a ɗakin taro na Royal Tropicana Hotel Kano a jiya a ranar Asabar 12 ga watan Yunin da muke ciki. Ƙungiyar shine domin a samar da haɗin kai tsakanin masu karanta wannan mujalla tsawon shekaru tare da wayarwa da mutane kai akan yadda wasu ke kallon ƙungiyar a matsayin wacce take goya wa 'yan fim baya ba tare da nuna musu kurakuransu ba idan buƙatar haka ta taso. Ya ce sau da dama mutane na kallon ƙungiyarmu a matsayin ta 'yan fim, amma gaskiyar magana ƙungiyarmu ba iya 'yan fim ba ce, sai dai ƙungiya ce da take da alaƙa da 'yan fim waɗanda kuma take alƙalanci tsakaninsu, wato masu shirya fina-finai da masu kallo, ta hanyar yi wa kowane ɓangare adalci. Kamar yadda muka sha faɗa a koda yaushe shine 'yan fim su ma fa 'ya'ya ne kamar kowane ɗa. Mutum bai da damar da zai iya yi wa jarumi ko jaruma magana idan ya ga ba daidai ba. Ba za ka iya yin gyara ga kowace masana'anta ba ba tare da kusanci da su ba. Sai ka kusanci mai irin wannan sana'a domin sanin inda ya yi daidai ko inda bai daidai ba. Idan kuma ya yi ba daidai ba, ba ka nuna masa hakan, ba za ka nuna masa haka ba domin ya gyara ta hanyar karance-karance da jin irin labarurrukan da suke faruwa a Kannywood. Za ku iya samun wayannan labarai da sauran labarai a labarai.haske247.com.